Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na Mahangar Addini. Ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 12 ga watan 10 shekara ta 2024, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan maudu'in da yake magana akan feminism, wato da'awar feminism. Muna da gaɓoɓi guda biyar, su ne kamar haka: gaɓa ta farko, mece ce ma'anar da'awar ‘yancin mata, feminism? Gaɓa ta biyu, mene ne tarihin wannan da'awar a Turai da wasu jiga-jiganta? Gaɓa ta uku, tarihin wannan da'awa ta feminism a ƙasashen Musulmi da wasu jiga-jiganta. Gaɓa ta huɗu, abubuwan da wannan da'awa take haifarwa. Sai gaɓa ta biyar, yadda za a tsare al'umma daga wannan da'awa ta feminism. Wanda kai tsaye insha Allahu ta'ala za mu shiga gaɓa ta farko. Tare da ni akwai ɗan uwa Malam Abdulrahman, wanda insha Allahu ta'ala zai fara mana bayani dangane da me ake nufi da da'awar feminism.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da'awar feminism, ko da Hausa akan iya fassara ta da da'awar haƙƙin mata ko kuma ‘yancin mata, wanda kusan za mu iya fassara shi da cewa, ko kuma in ce sakamakon mai definition, ta'arifat da aka bayar na wannan tafiya ko wannan tunani ko wannan aƙida, akwai bambance-bambance a cikinsu sosai, amma dai kusan duk a cikinsu za mu ga cewa duk sun haɗu ne akan nemar wa mata haƙƙi ko kuma ‘yanci a al'amuran da suka shafi tattalin arziki da kuma al'amuran siyasa da kuma al'amuran zamantakewa. Al'amuran tattalin arziki, ya kasance tana da damar ta shiga ko'ina, ta yi hulɗa da kowa, kuma sannan kuma ta yi mu'amala ta kasuwancin da ta ga dama, ko kuma ta ma nemi kuɗin ta hanyar da ta ga dama, in ma jikinta za ta yi amfani da shi, in ma mene ne, to duk tana da wannan ‘yancin. Ta ɓangaren kuma abin da ya shafi siyasa kuma shine kuma tana da ‘yanci ta shiga sha'anin siyasa, ta shiga harka ta mulki, ta zama shugaba ko alƙaliya ko dai duk wani abu dai wanda dai namiji yana da damar ya zama, to ita ma tana da wannan damar. Haka nan ta kuma ɓangaren zamantakewa kuma shine abin da ya shafi irin harkar auratayya, ya kasance alaƙarta da gidan aure shine gidan aure ya zama kamar wani kamfani kenan, kamar irin musharaka suke tsakaninta da mijinta, ba wai mijinta ba ne ba yake sama da ita. Haka nan kuma batun saki kuma ya dawo ƙarƙashinta, ko kuma ya zamanto ita ce mai ta cewa a ciki, da batun gado da kuma makamancin haka. To kusan za mu ga dukkanin abin da ake bayarwa na ma'anar feminism ko kuma ‘yancin mata kusan duk ya ƙunshi waɗannan al'amura guda uku, wanda za mu iya cewa kamar a samar wa mace haƙƙi ko kuma daidaito, ko ma ta ma fi namijin, abin da ya shafi harkar siyasa da kuma zamantakewa da kuma tattalin arziki. Za mu ga wannan da'awar ya aka yi ta fara a ƙasashen Turai, sannan kuma da su waye kuma suka kuma ɗauki ragamar yaɗa wannan da'awar a ƙasashen Turai. Malam Abubakar zai ba mu.
Na'am, aƙidar da'awar feminism, tarihinta, kusan wasu daga cikin malamai, ko in ce masu wannan harka ta feminism, suna maganar cewa yaushe ta fara, to sai wasu daga cikinsu suke kasa ta zuwa kashi huɗu, wasu kuma suna kasawa tarihinta zuwa kashi uku, abin da suke cewa three waves, wato marahil ne talata, wato marhaloli guda uku. Akwai Maggie Holmes da Rebecca Walker, waɗanda su suka ce abin ya kasu ne gida uku tarihinta. Suka ce akwai first wave, akwai second, akwai third. First wave, wato marhala ta farko, shi ne tsakanin ƙarni na 19 da farko-farkon ƙarni na 20. Sai kuma matakinta na biyu sai ya zamto daga 1960s ne, tsakanin 1960s da 1970s. Sai kuma marhala ta uku shi ne tsakanin 1990s zuwa yau. To wannan shi ne tarihin feminism according to wannan Maggie Holmes da Rebecca Walker yadda suka faɗa, wanda kuma wannan mashahuran malamai ne, ƙudwa ne a harkar feminism. To kenan za mu iya yankewa cewa ta faro ne daga ƙarni na 19 zuwa farko-farkon ƙarni na 20. Wannan shi ne tarihin yadda feminism ya fara a tarihance. Waɗanda suke.
Duk waɗannan marahil ɗin, wato waɗannan matakan gaɓoɓin yadda ya fara, da akwai yadda salon da'awar take canjawa. A da an faro ta ne akan lalle lalle sai an samar wa mata ‘yanci daga wannan bautar da su da ake yi a yankin Turai, ƙasashen Turai da America da sauransu. Wanda kuma haƙiƙatan cewa lokacin ana zaluntar matan sosai, ta yadda ake mu'amalantar su kamar dabbobi ko wasu waɗanda za a ce marasa ‘yanci, wanda ba a bambance mene ne haƙƙinsu ko wanda ba haƙƙinsu ba. Ta yadda ta kai lokacin ma a wasu guraren kamar irin su Germany, mutum yana da ikon ma ya je ya saida matarsa. In ya ji ya yi broke, ba shi da kuɗi, zai iya zuwa ya saida matarsa. Sannan kuma har aka zo aka dinga rikici a America can akan a ba su dama ma su dinga zaɓe. Da ko zaɓe ma mace bata isa ta yi ba a America, da sauran matsalolin da suka dinga fuskanta. To wannan ne ya sa suka fara wannan ƙoƙarin yadda za a yi sai an samu wannan juyin juya halin dangane da mu'amalantar da ake yi wa mata, wanda wannan saɓanin yadda yake a ƙasashen Musulmi kenan. Ba a taɓa yin wata marhala da za ka ce wai a ƙasashen Musulmi bayan zuwan Musulunci ana yi wa mata wani zalunci ba, da balantana ka ce akwai larurar a kawo irin wannan tsarin. Su dai a wannan lokacin suna da wannan larurar. Wasu daga cikin jigajigan wannan da'awar, za mu ambaci mutane guda huɗu a yankin Turai waɗanda suka zama sun ɗauki wannan da'awar da su da ƙarfi kuma sun yi ƙoƙarin yaɗa ta. Ta farko ita ce Mary Wollstonecraft, wanda wannan an haife ta a shekara ta 1759 a London, wanda a watan April kenan, wanda kuma ta mutu a shekarar 1797. Ita ce wadda ta rubuta wani littafi da ake cewa The Vindication of the Rights of Woman, wato Addifa an Huquqil Mar'a, wanda kusan tana daga cikin feminist na farko-farko wanda suka zo suka daki ƙofa akan abubuwan da ake yi wa mata a yankin Europe na zalunci, cewa lallai lallai sai an gyara, wanda ta rubuta wannan littafin. Kuma masana tarihi ma suna cewa har lokacin da aka yi revolution ma a France, ta samu ma ta bar London ta je France, an yi gwagwarmaya da ita a wannan tsarin da take ganin shi ne ya fi daidai kuma zai kawo canji a yanayin da suke ciki a wannan yanayi. Ta biyu muna da Gloria Steinem, wanda ita kuma an haife ta a 25 ga watan March 1934 a America, USA kenan, wanda kuma ita wannan shehiya ce babba daga cikin shehunnai na feminism. Ta yi ƙoƙari sosai gurin kafa wannan da'awa a tunaninta cewa za su ‘yanta mata ne daga yanayin da ake ciki, wanda daga cikin ma mashru'at, wato daga cikin ayyuka da ta yi na bajinta a wannan tsarin, ita ce founder na wata magazine, wato wani gidan jarida da ake cewa Ms Magazine, wanda wannan wani guri ne da ake zuwa ake yaɗa feminism a duk duniya, a yi rubuce-rubuce wanda suke da alaƙa da mata, wanda ita wannan Gloria Steinem ɗin ita ce wadda ta assasa wannan. Ta halarci gurare da dama, taruka daban-daban, duk akan wannan raji na wannan, kuma an ba ta award daban-daban duk akan wannan tsari na feminism da ta ɗauka. Sannan kuma muna da Maggie Home, wadda an haife ta a shekara ta 1945, wanda kuma ita wannan emeritus professor ce a University ta East of London, wato professor ce kuma har ta je mataki na emeritus, wanda ita ce ma ta rubuta dictionary guda akan feminism. Ta rubuta littafi The Dictionary of Feminist Theory, wanda mutuniyar Ingila ce ita ma, kuma tana daga cikin manyan masu ba da gudunmawa akan wannan tsari. Ta ƙarshe ta huɗu ita ce Rebecca Walker, ita kuma wannan ‘yar America ce, tana daga cikin masu jajircewa gurin yaɗa wannan da'awa ta feminism. An haife ta a watan Nuwamba a shekara ta 1969. Ita ce ta rubuta wata maƙala da ta sa wa suna Becoming the Third Wave, wanda kuma ta rubuta wannan maƙalan ne a wannan gidan jaridar da Gloria Steinem ta buɗe, wato Ms Magazine, wanda kuma a wannan bayanin ne ma, a wannan rubutun ne ma ta tabbatar da cewa ita ita ce jagora na third wave na wannan, wato marhala ta uku, kamar ta naɗa kanta a matsayin jagora na wannan yaɗa da'awa ta feminism a wannan mataki na uku da ta zo, kamar yadda bayani ya gabata, shi ne daga 1990s zuwa yau da ake ciki, duk da wasu masana ɗin suna ganin cewa a'a, daga 1990s ɗin ya tsaya zuwa 2010, sai kuma wata marhalar ta fara ta huɗu, shi ne fourth wave kenan, daga 2010 zuwa yanzu. Amma dai wannan ɗin ya fi diƙƙa, ya fi Ba da abin da ake so dangane da maganganun masana wannan. Kusan zan iya cewa a gurguje waɗannan su ne founding fathers na feminism, suna daga ciki, in ba ka ce su ba ne to suna daga ciki, kuma sun yi ƙoƙari gurin yaɗa wannan da'awar. Da haka duk wanda yake tsari na feminism, to tabbas waɗannan su ne salaf ɗinsa. Za mu iya cewa salaf salih, ba salaf salih ba kenan, wato salaf waɗanda suka bi wannan layin, wanda in dai ka bi layin tabbas su ne ƙudwarka, kana koyi ne da su. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu ji tarihin wannan da'awa a ƙasashen musulmi da wasu kuma jiga-jiganta tare da Malam Abdulrahman.
To, mun ji yadda feminism suka fara a nan ƙasashen Turai, wanda abin da ya haifar da su shine lokacin da ya zamanto an yi wa addini tawaye a nan ƙasashen Turai, wanda hakan ta sa suka koma kan tsarin ba ruwan Allah, tsarin secularism kenan ko almaniya, wanda shi kuma wannan tsarin kuma duk wani tsari daman na ɗan adam, to kuma wannan ba shi da iyaka kuma ba shi kuma da kuma geji. Idan ya kasance an gina tsarin daman can akan duniya da kuma son zuciya, to kuma kullum faɗaɗa yake. A da ya zamanto farkon komawa wannan tsarin, to kuma ya zamanto babu irin waɗannan abubuwan. To ana gaba ana gaba wasu sabbin aƙidoji suna ƙara fitowa, kuma ba yadda za ka yi ka hana su, tunda kai ma naka ɗin, kai ma ɗin ai baka da bambanci da shi wancan ɗin, tunda kai ma ba wahayi aka saukar ma, hasali ma duk ma ba a yarda da wahayi ba. Kuma dan an tafi ne akan cewa haƙƙin ɗan adam, shi kuma haƙƙin ɗan adam ɗin nan ba wani kowa kamar irin yana da dama ya fassara shi amma yadda ya ga dama. Wani idan ya ga dama ya fassara shi a kamar irin ɗan adam yana da haƙƙi ma ya ma misali ya ma irin auri mata 30 ko 20. Wani kuma idan ya ga dama kuma ya ce ɗan adam ma ba shi ma da haƙƙi ma da ma zai auri mace, mace tana da dama ta yi abin da ta ga dama. Ala ayyi hal dai wannan kusan feminism ɗin, kusan abin da bayanan da za mu, ko in ce abin da za mu yi la'akari da shi shine kusan ya taso ne ƙarƙashin lema ta secularism. Ba ta fara bayyana ba sai lokacin da secularism ya fito, kuma sannan ma kuma abin ya samo tushe kuma da irin ita kanta yanayin mace ma a nan ƙasashen Turai ɗin, na wanda mun yi bayani a zaman da muka yi a baya, na kasancewar ita kanta mace a ma addinin Kiristancin ma ba ta da wata kima ko daraja. Sannan kuma har ma ta ma kai ta kawo ma an shiga ma saɓani ma amma kan shin cewa ɗin shin ita ɗin jiki ne ba ruhi, ko kuma ruhi ne ba jiki, ko kuma shaiɗan ce, wanda ƙarshe dai suka tafi dai a dai kan cewa jiki ne amma kuma ba shi da ma ruhi. So duk irin wannan cin kashin da aka dinga yi wa mace, sannan kuma da kuma watsar da addinin da aka yi, to kuma tunda an watsar da addinin, to kuma dole kuma a samu wani abin da kuma zai zama to kuma an kuma ɗora dukkanin sassan rayuwa a kai, tunda shi addinin daman shi ke baka yadda za ka yi rayuwarka gaba ɗaya. To kuma tunda addinin gurɓatacce ne, to kuma an mai tawaye, don haka ba mamaki kuma kaga duk wani abin da ya zo da shi an mai tawaye. Daga cikin abin da kuma ya zo da shi wanda shi ma Kiristancin yana da shi shine batun cewa mace tana gidan mijinta, kuma sannan kuma za ta zauna, za ta kafa family, kuma sannan za ta kuma reni yara. To duk sai aka watsar da wannan, aka shiga kuma neman maganar haƙƙin mata. Ala ayyi hal dai wannan guguwar ta zo wa ƙasashen musulmai sakamakon yadda musulmai suka kasance suna ƙarƙashin mulkin mallaka. Kuma dama ma ko a sanda muka yi zaman mu na farko mun yi magana cewa daman shi wanda aka ci nasara kullum yana ƙarƙashin tasirin wanda ya ci shi ne da nasara. Mai rauni yana ƙarƙashin tasirin mai ƙarfi ne, saboda gani yake shi mai ƙarfin bai zamanto abin da ya zamanto ba sai da ya aikata wannan abu. To kasancewar ƙasashen musulmai a ƙarshe-ƙarshen zamanin khilafa Usmaniyya sun shiga rauni, wanda hakan har ma ta kai ta kawo ma bayan yaƙin duniya na ɗaya aka zo aka ci su da yaƙi, aka ma ruguza khilafar, aka kuma mamaye ƙasashen musulmai. To sai zamanto kuma an samu ire-iren waɗanda su kuma suka shiga kuma tasirantuwa da Turawa ɗin ta hanyar ko dai wataƙila cakuɗeɗeniya da Turawa, ko kuma fita kuma ƙasashen waje ɗin su je su yi karatu a can su dawo. So shi yasa za mu ga ita harkar wannan da'awa ta 'yancin mata kusan ita ma ɗin dai ta fara a kusan kimanin ƙarni na ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 20, ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 19 da kuma ƙarni na 20. A nan wannan da'awar ta fara bayyana a nan ƙasashen musulmai, kuma kusan ta fara ne a ita ma ɗin a bisa lema ƙarƙashin da'awar secularism, wato ba ruwan Allah kenan. Kuma an fara ta ne a nan ƙasar Masar a karon farko, daga nan kuma sai ta yaɗu a kuma sauran ƙasashen musulmai. Kasancewar ƙasar Masar da kuma ƙasar Sham kusan su ne kamar zuciyar musulmai, da haka duk wata ɓarna idan aka zo da ita galibi akan fara ne daga waɗannan ƙasashen, daga nan kuma sai ta fantsama sauran ƙasashen, tunda su ne masu tasiri. Idan ya kasance sun ɗaukaka to musulunci ya ɗaukaka, in kuma suka yi ƙasa to kuma musulunci zai ƙasa. To shi yasa idan muka kula za mu ga duk wata ɓarna galibi idan an yi niyyar a shigo da musulmai ita, to yawanci daga wannan yankin ake fara. Ta fara a nan kuma, sannan kuma ta kuma zo tana kiraye-kiraye ita wannan tafiya ta 'yancin mata kan cewa su suna so ne su 'yanta mata daga dukkanin wasu ladubba da kuma wasu hukunce-hukuncen musulunci, kama daga musamman hukunce-hukuncen da suka shafi su suka keɓanta ga mata, kamar abin da ya shafi irin hijabi da kuma ƙayyade saki Da kuma hana auren fiye da mace ɗaya, da kuma daidaito wajen gado, da kuma kwaikwayon ma macen Turawa, macen Turai a ma komai. Wannan shine karon farko, ko in ce wannan shine kamar irin salo na farko wanda suka fara da shi. Sun zo ne da zummar cewa suna so su ‘yanta mace daga dukkanin kama karyar shari'a, kamar yadda suke faɗa, kama karyar addinin Musulunci, wanda ya sa musu wasu hukunci nasu su kaɗai, kamar abin da ya shafi hijabi, abin da ya shafi harkar saki, tunda saki yana hannun namiji ne, su kuma nema kuma suke kuma sakin ya zamanto yana hannunsu, ko kuma a matse shi ya zamanto namiji ba shi da wani kataɓus a harkar saki ko kuma harkar gado da makamancin haka. A gurguje za mu iya cewa kusan daga cikin waɗanda suka fara kusan kafa dasa wannan aƙida a nan ƙasashen musulmai, za mu iya cewa kusan kafin aƙidar ta ma fito, to akwai wanda kamar irin waɗanda suka fara mata shimfiɗa. Daga cikin waɗanda suka fara mata shimfiɗa akwai wani Kirista, wani Marcus Fahmi, wanda lauya ne, ya rubuta wani littafi Almar'atu fi Sharq, wato mace a gabashin duniya, yana nufin da gabashin duniya a nan ƙasashen musulmai kenan. Inda shi wannan Marcus ɗin, wanda asalinsa Kirista ne, Marcus ɗin shine Marcus, shine muke kira Marcus, su da Larabci Marcus suke kiran shi. Kirista ne, kuma a cikin littafin kuma ya yi kira kuma zuwa kuma ga a kawo ƙarshen hijabi, sannan kuma a halatta cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, sannan kuma a kuma ƙayyade saki, sannan kuma a hana auren mace fiye da ɗaya. Sannan kuma a kuma halatta mace ta auri wanda ba musulmi ba, Kirista ne kuma wane ne dai, tana da ‘yancin ta auri wannan. To ya fara wannan shimfiɗar. Bayan shi kuma akwai Kasim Amin da ya zo, wanda ya yi rubutu ya sa mai suna Tahrirul Mar'a. Ya fidda wannan littafin ne a 1899, wanda ya fidda littafin ne bisa goyon bayan Muhammad Abdu, wanda shine muftin ƙasar Masar a wancan lokacin, da kuma jagoran siyasar Masar a wancan lokacin, wanda shine Sa'ad Zaglul. Ya yi wannan littafin kuma a ciki kuma ya kira kuma ga cewa kuma ai fitar da tsiraici da kuma bayyana mace ta ma bayyana kanta, to wannan ba wani abu ba ne ba, wannan kuma baya ma daga cikin addini. Kafin shi kuma akwai malamin nasa shi kansa, wanda shine Muhammad Abdu ɗin, wanda shi asalinsa malami ne, ya taso ya ga yanayin ƙasar Masar a wancan lokacin akwai kamar irin daskarewa ta ɓangaren abin da ya shafi addini da makamancin haka, to kuma sai so ya kawo gyara. To amma kuma gyaran da zai to kuma sai kasance kamar ya tasirantu da manhajin Turawa wajen gyara. Sai zamanto yana so ya zamanantar da musulunci. Shi a ganinsa cewa kamar matsala amma musuluncin take, ta yadda wataƙila idan Bature ya zo ma ba zai ma iya gamsar da shi a haka ba. Don haka me za a yi? To shine mu zamanantar da musulunci. Hakan ta kai shi ma zuwa ma ga masu sassauya ma wasu hukunce-hukunce ko kuma fassara wasu ayoyi bisa ga fassara ta zamani, wanda shi a ganinsa cewa wannan Bature zai karɓi wannan tunanin. To daga cikin abubuwan da ya yi shi wannan Muhammad Abdu ɗin shine ya ƙarfafi wannan da'awa ta ‘yancin mata, domin gani yake kamar irin yana daga cikin kamar irin koma baya da aka samu da kuma kamar irin ci baya da ƙasashen musulmi suka samu, shine daskarewa akan wannan lamarin ba tare da an koyi da su Turawa ba. Akwai abubuwa, yana da ƴan wasu abubuwa masu kyau, kamar irin shi ya fara ƙoƙarin kamar irin buga littattafan Ibn Taymiyyah da makamancin haka dai. Amma dai ya dai taka dai, ya dai ba da gudunmawa sosai a wannan ɗin, a wannan fage. Bayan shi akwai wani ɗan siyasa a nan Masar, wanda shine jagoran siyasar ƙasar a wancan lokacin, shi ma dai bisa dai ƙarƙashin mulkin mallaka, tunda a lokacin Masar tana ƙarƙashin mulkin mallakar Ingila ne. Ana kiran shi da Sa'ad Zaglul, shine shugaban Hizbul Wafd, wani fati ne, wani babban fati ne a wancan ƙasa a wancan lokacin, kuma ya kuma taimaki Kasim Amin, da shi da matarsa Safiya sun taimaki Kasim Amin sosai wajen yaɗa wannan tunanin. A bayan shi akwai wasu maza irin su Lutfi Said da sauransu, wanda a nan za mu gani idan muka kula da shi, a nan za mu ga cewa ita tafiyar feminism ba lallai sai mata zalla ba, ana iya samun maza ma a ciki, suna ma iya shiga wannan tafiyar kuma sannan kuma su yi ta kira zuwa ga lallai cewa sai an aiwatar da wannan aƙida. A cikin mata kuma waɗanda kusan suka yi fice akwai Huda Sha'arawi, wanda ita ‘ya ce ga wani mutumi da ake kiran shi Muhammad Sultan Basha, wanda da ya kasance karen farauta ne ma na Turawa mulkin mallaka. Haka dai kuma da ta yi aure kuma kawai kuma sai kuma ta kuma sa kuma mijinta. A afwan, sai kuma ta kuma mai da sunanta, sai kuma yana bearing da sunan mijinta, irin alama ce ta cewa irin yanzu an waye kuma yanzu ba kamar da ba. Kuma kusan ta jagoranci wata zanga-zanga da aka yi a kusan 1919. Ita zanga-zangar an ce wai Turawan mulkin mallaka ake yi, to amma kuma da aka tashi yin zanga-zangar kuma wai kuma sai aka cire hijabi ana ƙona shi. To ban san me alaƙar hijabi da kuma ƙona hijabi da kuma Turawa, tunda Turawan mulkin mallaka dai ba su suka farlanta muku hijabi. Wanda dai ta yadda za ku gane yadda suke tunani, sukan fito su ce suna so su kawo ci gaba ko kuma a kawo ‘yanci ko wani, amma kuma hadafinsu shine addini. Bayan ita akwai wata da ake kira da Safiya Zaglul.
Wacce ita ɗin ita 'yar wannan ce, ita ma matar Sa'ad Zaglul ɗin ce, kuma sannan babanta kuma wanda yake Mustapha Fahmi Basha shi ne a lokacin Prime Minister, kuma sannan abokin Ingila, abokin Turawan mulkin mallaka ne sosai. Sannan kuma akwai wata da ake kira Durriya Shafiq, ɗaya daga cikin ɗaliban Lutfi Said, kuma sannan ita kaɗai ta tafi zuwa Faransa wajen neman karatu, inda a can ta je ta yi PhD ta, sannan kuma ta kuma tafi Ingila, kuma sannan kuma a ƙasashen Turan aka dinga haska ta, ana nuna ta cewa ita ɗin wata mace ce wacce take kira zuwa ga 'yanta mata daga cikin sarƙoƙin musulunci da kuma al'adunsu wanda suka mata da baibayi kamar hijabi da saki da kuma sauransu. Bayan ta dawo kuma daga can kuma ƙasashen Turai ɗin, ta zo Masar, ta zo ta kafa wata jam'iyya Bintun Nil. Daga nan kuma wai wanda shi ma ta samu sahalewa da kuma goyon baya na Ingila da kuma ofishin jakadanci na Amerika, kuma sannan kuma ta kuma ci gaba da kuma karɓar taimako daga gare su. Akwai wasu da yawa, akwai irin su Amina Sa'id, akwai irin su Suhairul Kalamawi, akwai wata Nawal Sa'adawi wanda ita kwanan nan ta mara samu, ita wannan kusan ma kamar ma mulhida ce wannan. Ta ma zama kamar ma shi kansa ma Allah ma tana ma Musa samun sa, wanda wannan zai nuna maka hatsarin ɓata yadda yake. Farko zaka ga an fara a hankali a hankali, amma kuma ana gaba sai kaga kuma kullum ana ƙara nisa, har ma a kai ma matakin ma da wataƙila inda waɗanda suka fara kafa abin za su dawo, to kuma za ma su ma ce masu wannan ba kayan su ba ne ba, su wannan ba su san da ma wannan ba. Wannan shine. Idan muka kula za mu ga cewa duk a cikin waɗannan akwai tasirin turawan mulkin mallaka a baya. Za mu ga dukkaninsu wanda yadda muka ɗan jero sunayensu, za mu ga suna da alaƙa da turawan mulkin mallaka ko ta kai tsaye ko kuma wataƙila tasirantuwa da turawan mulkin mallaka, wanda wannan zai nuna maka cewa wannan fikira ce baƙuwa, ba ta da alaƙa da musulunci, kuma sannan kuma maƙiya musulunci ne suka rene ta domin su ga cewa sun ruguza musulunci. Daga baya kuma kasancewar tunda wannan lokacin kusan musulunci ya yi ƙasa sosai, ya zamanto harkar ba ruwan Allah kusan tana cin kasuwarta. To har zuwa wajen 1970s, 1980s, 90s, to sai zamanto kuma wannan harkar ta yi ƙasa sosai. Ya zamanto idan mutum ya ma fito ya zo ya ce shi ɗan ba ruwan Allah ne ma, ba ma sauraron sa, tunda addinin a lokacin ya ɗago. Shine abin da malaman tarihin wannan lokacin suke kiran shi da as-sahwa, wato kamar farkawa kenan. Wato a da musulmai kamar sun kasance da suna bacci, to sai ya zamanto sun samu farkawa a wannan lokacin. To da ya zamanto an farka, to kuma sai ya zamanto kuma duk abin addini shi ke da daraja da kuma kima, duk wani abin da ba na addini ba to kuma ba sa karɓar sa. To wannan sai ta sa kuma su kuma sai suka canza salo, sai zamanto an samu wasu feminist, wasu masu aƙidar feminism ɗin ko kuma masu da'awar 'yancin mata, amma kuma bisa rigar musulunci, ma'ana kamar sun musuluntar da abin kenan. Tunda wataƙila a da idan ka fito a fili ka nuna cewa kai ba ruwanka da Allah, kai ba ruwanka da mata shari'a da kaza da kaza, to wannan zaka samu suka kuma ba wanda zai saurare ka. To yanzu tunda an samu wayewa ta ɓangaren addini, to kuma sai zamanto an canza salo, sai kaga an zo an shigo maka ta hanyar Allah ya ce, manzon Allah ya ce, amma kuma su ake kuma a kuma sa maka wata guba. To sai zamanto an samu feminism a kusan ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 20 kenan, 1996 kenan, aka fara samun wasu waɗanda su kuma suka yi kuma ƙoƙarin su musuluntar da ma fikirar ta hanyar lanƙwasa wasu ma'anoni na ayoyin Alƙur'ani da kuma lanƙwasa ma wasu ma'anoni na hadisi, in ma an ma aiki da shi, domin galibi ma jefar da hadisi suke, amma tunda shi Qur'ani ba da aka iya da shi, to kuma sai a lanƙwasa shi, sannan kuma a kuma dinga kuma bibiyar tarihin musulunci, ana ƙoƙari a kuma zaƙulo wasu, a kuma nuna cewa su ne asalin jagoranci, su ne asalin malamai, su ne asalin 'yan tafiyar, kuma su malaman da ake ganin cewa su malaman musulunci su sun ma gurɓata musuluncin ne, sun yi su ɗin kuma masu ƙin mata ne, masu adawa ne da ma mata. Kusan waɗanda suka yi fice a wannan nau'i na biyu, wato masu musuluntar da wannan aƙida, akwai wata da ake kira da Fatima Miransi. Fatima Miransi asalinta 'yar Morocco ce, kuma sannan kusan ta karanci abin da ake kira da ilimin zamantakewa, wato sociology kenan. Kuma ita ce kuma kusan ta fara samar da feminism, amma kuma ƙarƙashin kamar irin lemon musulunci, ta hanyar lanƙwasa ayoyin Alƙur'ani da kuma ganin cewa kuma lallai sai sun yi daidai da wayewar Bature. Ta rasu a kusan 2015. Akwai wata Amina Dawud, ko kuma ce Umaima Dawud, 'yar Amerika ce amma asalinta 'yar Afirka ce. Kusan ta rasu ma amma wajen, afuwan, a shekara ta 2005 ta ma jagoranci musulmi sallah domin ya zamanto kamar irin ta yi wani tawaye ga harkar shi musuluncin, domin gani take hatta shi kansa ma limancin ma da aka ce wai lallai sai namiji, to wannan shi ma kamar wani wariya ne ma ga su mata ɗin. Me yasa za a ce sai namiji ne kaɗai zai sallah? To ita kuma sai ta kuma fito, ya zamanto kuma a wani masallaci a America ta zo ta ina ga sallar Juma'a ce idan ban manta ba, ta yi musu huɗuba, sannan kuma ta kuma zo ta ja su, su kuma duk suna bayanta. Wai a ganin ta wannan shine asalin musulunci, musuluncin da baya ware tsakanin namiji da mace. Hakanan kuma ita wannan mata kuma tana kuma inkarin sunna ma, ba ta kuma ma kafa hujja da.
Saboda gani take kamar sunna tana cin karo da Ƙur'ani. Don haka to kuma shi Ƙur'ani da shi za a tunda ita sunna idan ka ce za ka ɗauke ta dole ba da kai, tunda ita sunna sharhin Alƙur'anin take. To wani son zuciya kama ba zai ma bari, ba zai ma samu gurbi ba. To menene abu abin yi? To shine mutum ya jefar da sunna ya kuma riƙe Ƙur'ani, tunda shi Ƙur'ani yawanci yakan zo ne da hukunce-hukunce amma dunƙule. To tunda dai amma dunƙule suke, to kuma kaga kowa yana da dama ya fassara. Haka nan akwai wata da ake kira da Asma Birlas, 'yar Amerika ce amma kuma asalinta 'yar Pakistan ce, kuma ta ma karanci asali ta karanci adabin Turanci ne, wato literature kenan. Sannan kuma ta kuma karanci philosophy, ta kuma karanci harkar jarida. Ita ma ɗin ma kuma ta bazama sosai wajen ganin cewa ta yaɗa wannan feminism ɗin da sunan musulunci. Akwai wata Rufat Hassan, akwai wasu ma da ma yawa ma da ma aka mai ma bayan waɗannan, wanda har yanzu suna nan suna cin karensu babu babbaka, kuma galibin su sun fi yawa ne a nan ƙasashen Turai a yanzu, sakamakon tasirantuwa da suka yi da ma Turan da kuma ƙoƙarin samar da wani musulunci wanda zai daidai da wayewar Turawa, wanda zai kasance yana kallon hukunce-hukuncen shari'a ne bisa mahanga ta Bature. Idan Bature ya ce abu daidai ne, ko kuma dokokin UN sun ce abu daidai ne, to su ma a wurinsu daidai ne. Kuma ya ce kuma ba daidai ba ne ba, ko da akwai shi a cikin musuluncin, to kuma sai a shiga kuma a yi kuma ta ƙoƙarin kuma a ga an lanƙwasa shi, an ɓalla shi. Sai dai kuma tsakanin waɗannan ɓangare, ɓangaren da suke ƙoƙarin musuluntar da feminism da kuma ɓangaren da su kuma suka kuma ɗauko su kuma suke kuma yin feminism ɗin da asalin yadda yake na wanda suka kafa shi bisa tubalin ba ruwan Allah, mukan ga ana samun kamar irin cece kuce da kuma saɓani, domin su waɗancan ɗin ganin suke kamar rainin hankali ne. Ya za ka ce kamar irin wai wani Islamic feminism? Ai bai zai yiwu ba, tunda musulunci daban, feminism daban. Su sun fi su fahimtar me musulunci, ko da dai ba sa musuluncin kuma kinsa suke, amma domin su sun san cewa ba da za ka yi kaɗa musulunci da feminism kusan, kuma ko da da Ƙur'ani kaɗai ma za ka dogara. To da haka to kuma sai kasance suna cece kuce. Su kuma waɗancan ɗin kuma su kuma suna kwata ƙoƙarin kare abun, amma kuma su ma ɗin ma kuma idan muka bibiya za mu ga cewa su ma ɗin idan suka yi zurfi, suka yi nisa da abun, to ƙarshe kuma za su ga kuma ba zai yiwu ba dama. Dole dai sai dai ka dai zaɓi ɗaya, ko musulunci ko kuma feminism, wanda a ƙarshe kuma sai ka ga wasu sun ma yi ridda, sun bar musuluncin, ko ma sun ma kuma koma ilhadi. Wannan shine dai a dai taƙaice dai game da asalin samuwar feminism a nan ƙasashen musulmai. Za mu ga gaba ta biyu, ta uku, Malam Abubakar zai ɗora mu akan ta.
Na'am. A gaɓa ta huɗu, abubuwan da wannan da'awa take haifarwa. Wannan da'awa ta feminism tana haifar da matsaloli masu tarin yawa, hatta a ƙasashen Turai ɗin ta haifar. Sai dai da yake mun fi tarkizi ne akan ƙasashen musulmi, to za mu fi karkatawa zuwa ga ɓangaren ƙasashen musulmi. Ƙasashen musulmi, daga cikin matsalolin da wannan da'awa ta feminism ta haddasar, gaɓa ta farko akwai ƙaryata Allah da manzansa da kuma raina su. Zai wahala, ba zai ma yiwu ba wadda ta shiga tsarin ko wanda ya shiga tsarin feminism 100% ya yi shi bai ƙaryata Allah ba. Saboda kai tsaye kana clashing da abin da Allah ya tsara ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ga yadda za a raba gado, sai ka zo ka ce ba haka za a raba ba, ba a yi wa mace adalci ba. Ko ita macen ta zo ta ce ba haka ba ne, ba a yi adalci ba. Allah ya ce ga inda za a iya sa namiji, wani ya zo ya ce namijin ma, macen ma sai an sa ta a wannan gurin. Da haka akwai ƙaryata Allah ɓaro-ɓaro. Haka akwai ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dama wanda ya ƙaryata Allah ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi yake kawo saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da raina su, ta yadda mutum zai dinga ji a jikinsa cewa ba adalci ma a tsarin Allah, ba adalci a tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi zalunci a nan, ai an cuci mace, wannan ai mugunta ce, ya za a ce mace ce za ta yi biyayya aure, ya za a ce mace ba za ta yi limanci ba, ya za a ce mace an zo raba gado a ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn, ya za shi gani yake babu adalci. A hikima tasa yana ganin akwai wani abun halitta da zai yi adalci sama da wanda ya halitta, wanda kuma wannan mustahil aqlan, a hankalce abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wanda ya halicci abu ka ce kai da aka halitta ɗin ka fi tausayin abun sama da yadda wanda ya halicce shi yake, ko ka fi shi hikima, ka fi shi iya tsari. Wannan ita ce mafi girman haɗarin da aƙidar feminism da tsarin feminism ya haifar a ƙasashen musulmi, shine waɗanda suke tsarin sun je matakin ƙaryata Allah, wanda ƙaryatawar kuma mataki biyu ne: akwai wanda suke yi ala ilmi, akwai kuma wanda suke mai kan jahilci. Wasu suna yi ne tsarin ilimi, sun karanta, sun san ƙa'idar kaza, ƙa'idar kaza, ƙa'idar kaza, sai suka ƙaryata, wanda kuma wannan suna daga cikin annawadir, suna daga cikin waɗanda suke ne suna da ƙaranci gaskiya, sun yi ƙaranci. Kusan za ka ce in ka kasa feminist gida 100, Waɗanda suka karanci shari'ar Musulunci suka fahimce ta, ko 10% bai zama lallai sun kai ba. Mafi yawancinsu jahilai ne. Hatta waɗanda ake da su a cikin gida, waɗanda za mu ga ƙananun feminist ne, suna dai ƙoƙari su cusa kansu, za ka ga inda za ka kirawo wata ka ce a matsayinta na feminist, ko amma bata iya ba, ko sabbu bata iya ba, duk ba su ma iya wannan, wasu mabadi ƙananu ba su iya ba, su ahalarin nan duk ba su iya ba. Amma a daidai lokaci guda su ne za su iya tsara maka ya haƙƙin mace ya kasance, ya dace ya kasance a al'ummar Musulmi. To wannan ita ce gaɓa ta farko. Gaɓa ta biyu, akwai haddasa ƙiyayya tsakanin maza da mata. Wannan adawa ce da tsarin feminism ya kawo. Saboda duk lokacin da ake bayani, feminist suke bayani, mace tana jin cewa da gaske ne fa an zalunce ni, kuma waɗanda suka yi zaluncin nan maza ne suke yi. In kaza ne maza ne, in kaza ne maza ne. To wannan sai ka ga ya sa an fara samun ƙiyayya tsakanin mace da namiji, wanda kuma wannan ba shi ne tsarin da Allah ya yi ɗan adam a kai ba. Allah ya halicci mata ne da maza domin su fahimci juna, su rayu, su taimaki juna ta fuskar hanyoyi na alkhairi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ba wani abu ne na tashin hankali ba kamar yadda feminist suke haskawa cewa ai wannan bambanci ne da aka ƙirƙira na zalunci da makamancin haka. Abu na gaba kuma akwai wuce gona da iri wajen neman haƙƙi da bin mummunar hanya. Idan an zalunce ka a shari'ar Musulunci, akwai sanannun hanyoyi wanda ake bi a jawo wannan zaluncin da aka ma. Sannan kuma duk inda ka ga ana zalunci, fil ghalib ba mutum ɗaya ake zalunta ba, akan zalunci namiji, akan zalunci mace. Wani lokacin zaluncin da aka yi wa mace ya fi yawa, wani lokacin zaluncin da aka yi wa namiji ya fi yawa. To wace hanya ake bi a samu solution? To wannan feminism ya goge wannan tsarin. Babu wata hanya, kawai sai dai a tashi a yi rigima, a canja ayoyi, a canja hadisai, a yi rashin kunya. Abu na gaba wanda zan iya cewa shi ne na ƙarshe a gurguje saboda yanayin lokaci, yana kawo rugujewar societies. Mujtama yana rugujewa a tsarin feminism saboda ba wanda yake tsayawa ya buga role ɗinsa yadda aka sa shi. In mace ce ta ce ita za ta buga role ɗin namiji, kuma ita za ta buga role ɗin mace at the same time, ba zai taɓa yiwuwa ba kuma ba zai taɓa haɗuwa ba. Da haka gida ya riga ya ruguje tunda ba mata aure. To wannan yana daga cikin illar da ake kawowa. Shi yasa bai yiwuwa ka samu feminist cikakkiya ta iya zaman aure, mustahil, sai dai ɗayan biyu: ko ta haƙura da auren gaba ɗaya, ko kuma ta samu saɓalo ta maki ɓallo jaki ya aure ta, wanda shi ya yarda da duk wata hauka. To a nan za ka iya ga mata zama zaman aure, amma auren ba haƙiƙanin aure ba ne. Ko kuma in temporary feminist ce, akwai temporary feminist, akwai su musamman a wannan zamani, wadda tana feminism, tana feminism, tana hure wa yara kunne, tana yin aure, in ta ji daɗin aure ta samu irin wanda take so, sai kuma a ji ta shiru ta basar, bayan ta gama zuga wasu a waje yadda su ba za ma su iya zaman auren ba, kamar yadda aka samu irin su Malala, da kuma har yanzu a Najeriya ma ana samun irin wannan. Wata za ta iya gama zuga mutane, ta gama zuga mata cas sun zugu, kar ku yi kaza, ai ba zai yiwu ba a aure ku a ce sai an yi kaza, ai unguwa ma sai kin tambaya. Kawai sai a ji ta yi aure luƙuf ta yi shiru, saboda kuma ta riga ta kai su. To wannan yana daga cikin abin da yake jawowa a gurguje, wanda insha Allahu ta'ala za mu je gaɓa ta ƙarshe, shine yadda za a tsare al'umma daga wannan da'awa. Na'am.
Bayan mun ji illolin da feminism, wannan aƙida ta batun 'yancin mata ko kuma feminism a nan a cikin al'umma, za mu iya cewa akwai, ko in ce za mu iya lissafo wasu hanyoyi a gurguje, mu ce wataƙila idan aka bi su ko kuma idan aka bi su za a samu sassauci da kuma kamar garkuwa daga wannan aƙida. Na farko shine gyara aƙida, ya kasance an dasa wa mutane, an dasa wa al'umma, musamman ma mata, amma dasa musu miƙawa nassi, miƙa wuya ga ma nassi. Ma'ana duk abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to kuma mutum ya miƙa wuya ba tare da ya shiga wani kokonto ba, ko kuma ya kuma shiga kuma jayayya, ko kuma ya zo yana dan me yasa aka yi kaza, dan me yasa aka yi kaza, ko kuma ya zo ya ce zai hukunta kwakwalwarsa. Domin kusan duk wani ɓata ko kuma kafirci, to kuma galibi yakan fara ne daga wannan gaɓar. Ya kasance mutum idan an ce mai Allah ne ya ce kaza ko kuma manzon Allah ne ya ce kaza, to kuma ba zai saurin miƙa wuya ba. Zai shiga kuma ƙoƙarin lanƙwasa ayoyin, ko kuma ya kuma shiga ma ƙaryata hadisan ma idan hadisai ne. Kuma sannan kuma ƙarƙashin wannan gyara aƙida ɗin kuma akwai kuma ya kamata ya kasance an dasa mutane su ma san ma meye ma manufar halittarsu. Domin feminism yawanci nuna suke kawai irin an zo ne kawai a zo a yi ta yaƙi tsakanin namiji da mace. Kawai shi kenan daman dai ƙarshe dai su dai zo dai su ma tafi. To amma kuma sanin manufar halitta cewa Allah ya halicci bayi ne domin su zo su bauta mai, kuma wannan bautar kuma sannan kuma ya halicce su ne kuma domin su ma kasance ma suna ma tare, domin kowane ɓangare yana buƙatar ɗayan ɓangaren. Maza suna buƙatar mata, mata suna buƙatar.
maza. Don haka alaƙar su alaƙa ce ta takamul, ba ta tadad ba, ma'ana alaƙa ce wacce za su iya wacce kowannensu yana cike ɗan uwansa, ba alaƙa bace ba ta cin karo da kuma kishiyantar juna ba. Haka nan kuma duk a ƙarƙashin wannan aƙidar, ko in ce gyaran aƙida za a shine ƙoƙarin a tabbatarwa da ma mutane cewa su fa mutane fa bayin Allah ne, ba su da ma wata ta cewa. Duk abin da Allah ya ga dama to kuma shine daidai, ko da ko kai a wurinka kai kana ganin cewa ba shi ba ne daidai ba, to kuma Allah to kuma shi ya ga dama, shi ya tsara wannan hukuncin haka. Allah ya tsara cewa mace akwai yanayin da za ta karɓi, akwai yanayin da gadon namiji zai ma ninka na ma mace sau biyu. So irin wannan yanayin to kuma ko da irin wannan to kuma ba ruwan mutum kuma ya zo ai ya ma dinga jin cewa me yasa, me yasa, saboda ko da Allah ya faɗi hikimar, ko da ma ba ma hikimar, to kuma tunda kai bawa ne na Allah, to kuma baka da ma wani tasarrufi naka, baka da wani kataɓus naka, tunda duk dama an ce daman da kai da kaya duk mallakan wuya ne. To haka to kuma su ma mutane suke. Idan ya ga dama ya ma ce ma ba za ma amma ba kowa gadon ba, to kuma kaga wannan yana da haƙƙi, domin shi ne shi ya halitta, kuma sannan kuma shi ya fi kuma kowa sanin hikimar da ta sa ya haka. Hanya ta biyu kuma da kuma za a iya magance wannan aƙida, ko in ce a samu kariya daga wannan aƙidar, shine bin addinin Musulunci a bisa tafarkinsa na daidai. Domin wani lokacin aikata wasu al'amura da sunan shari'ar Musulunci ko kuma addinin Musulunci, to wannan kuma shi ɗin ma kuma yakan ba wa ita wannan aƙida kamar gurbin zama ko kuma sauƙin shiga amma cikin zukatan wasu mutane dama. Sai kaga an ɗauko irin wasu al'adu da kuma irin ma wasu da ma irin wasu ayyuka wanda ma anzalallahu biha min sultan, kwata kwata ba su da wani gurbi a cikin addini ko makamancin haka, to kuma sai a ce kuma suna kuma cikin addini. To yayin da ya kasance kuma wataƙila abin akwai zalunci ko kuma akwai kuma ƙwara a ciki, ƙarshe kuma sai kaga kuma su waɗanda ake kuma ɗabbaka musu wannan abin yau da gobe, yau da gobe, ƙarshe kuma idan suka tashi ma yin bore, to kuma sai ma kuma kaga sun ma yi wa ma addinin ma bore gaba ɗaya, wanda mun yi magana a irin wannan makamancin, mun yi makamanciyar magana akan wannan gaɓar sannan muka yi magana akan secularism. Sannan hanya ta uku kuma shine kuma abin da na faɗa na farko, shine daina cakuɗa al'ada da addini. Abin da ya zo al'ada ba nufin cewa yana cikin addini. Don haka ko da ma za ka ma yaƙi wata al'ada, to kuma ka yaƙi al'adar, amma kuma kada kuma ka zo ka ce za ka liƙa ta amma Musulunci, ko kuma ka ce kuma za kuma ka kuma liƙa, ko kuma ka ce ma za ma ka ma yaƙi addini. Sannan na huɗu kuma shine kuma duk wani zalunci ko kuma wani abin da ake ganin ba daidai ba ne ba idan ya faru, to kuma ana magance shi ne ta hanyar littafin Allah da kuma sunnarsa, ko kuma ta bisa mahangar shari'a, ba wai bisa mahangar Turai ba. Ba zai yiwu ya kasance a irin ya zo ya kasance an zo an samu wata matsala ko kuma wani zalunci amma cikin al'umma ba, kai kuma akwai madadin to kuma kai kuma ka kuma kawo kuma solution kana mai ɗaukowa daga cikin Alƙur'ani da sunna, to kuma kawai kuma sai ka tafi kuma Turai, wanda su ma Turan su ma nasu matsalolin su ma ɗin su sun ma ninka wannan, kuma sun kuma kasa kuma magance nasu, ballantana kuma har ma a mai tunanin cewa su suna su da ma solution. Don haka duk wata matsala da ake ganin tana faruwa na wani rashin kirki ko rashin adalci ko zalunci, to ana magance ta ne ta hanyar duba me Musulunci ya ce, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Bisa wannan mahangar ne to kuma zaka ga an warware abun, ba wai bisa mahangar su waɗancan matattun ba. Sai kuma hanya ta biyar kuma shine kuma daga cikin hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa an samar da katanga tsakanin mata da wannan aƙidun, ko har ma maza ma, tunda ana samun maza masu aƙidar, shine a yi ƙoƙari a ga an fito da ababen koyi na mata wanda kusan sun yi fice a tarihin Musulunci, wanda mun ambaci wasu daga cikinsu a zaman da muka yi na kafin wannan zaman. Mun yi magana cewa ai a cikin matan akwai mata waɗanda suka fice a cikin tarihin Musulunci, wanda suka ba da gudunmawa, wanda hakan zai nuna maka cewa kenan Musuluncin ba tauye haƙƙin mata yake ba kuma danne su yake ba, domin inda a ce ba haka Musuluncin yake ba, to kuma da ma ba za ma a samu mata masu ma irin wannan gudunmawa ba. Kamar yadda za idan muka koma ƙasashen Turai a baya, za mu ga sanda su ba su da kasancewar ba su da irin abin da Musuluncin ya zo da shi, to kuma sai ya kasance ba a samu matan da ya kasance sun taka gudunmawa, sun ba da gudunmawa kamar irin yadda waɗannan jigajigan matan suka bayar a cikin tarihin Musulunci, wanda mun zayyano wasu daga cikinsu, irin su Aisha, irin su Aisha misali, irin su ƴaƴan matan iyayen al'aimatul arba da dai sauransu. Haka nan daga kuma cikin hanyoyin da za a bi to kuma shine kuma a sake yi wa mutane bayani su gane akwai bambanci tsakanin me ma ake ma nufi ma da ma ƴanci da kuma ci gaba a mizanin Musulunci, domin yawanci kasancewar muna ƙarƙashin tasirin wayewar Turai, to kuma sai muke fassara ƴanci kamar yadda Turawa suka fassara shi, haka nan kuma muke fassara ci gaba da yadda Turawa suka fassara shi, wanda kuma wannan fassara kuma ta kuma ci karo kuma da kuma fassarar Musulunci, ko kuma in ce da irin yadda Musulunci ya musu kallo. Akwai hanya ta bakwai, hanyar kafafen yaɗa labarai, domin galibi duk ta nan suke shiga suke ta ƙoƙarin fesa ita wannan aƙidar.
Kaga mutum ya shiga yana ta ƙoƙarin cewa shi sai ya baza aƙidar, wanda ma musamman ma mu a ma nan ma gida za ka ga galibi ma masu ma tallata ma aƙidar ma mafi aksari ma ba su ma san ma me ma shi feminism ɗin ba. Kuma za ka ga kuma sai ma kame kame suke, wanda ita aƙida idan kana so ka san asalinta, to kuma ka fara kuma duba tushen su waye suka fara ta. Daga nan ne za ka gane asalin aƙida. Kamar da shi ma musulunci, in kana so ka san sa, dole ai za ka koma asalin tushen sa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. Haka nan kuma akwai kuma rawa da gudunmawa wanda masu mulki za su taka sosai wajen, tunda kasancewar komai yana hannunsu, musamman ma a wannan zamanin na tsarin modern state, wato tsarin da ya kasance komai rayuwar mutane duk a hannun masu mulkin suke. To masu mulki tunda su ne suke mallakar kafafen yaɗa labarai, suna ƙarƙashin su ne, su ne suke mallakar tsara manhajojin karatu da makarantu da komai, to kuma nan suna da gudunmawar da za su bayar sosai wajen ganin cewa an daƙile wannan tunanin, sannan kuma su kuma tsare matansu da kuma manya waɗanda suke tare da su, tunda galibi shi daman kullum na ƙasa dama yana koyi ne daga wurin na sama. Idan ya kasance ya ga na saman ya fanɗare, to kuma shi ma ɗin ma kuma zai fanɗare ne. Yanzu kamar waɗanda muka lissafo a baya ɗin nan, za mu ga akwai waɗanda yawancin su 'ya'yan manya ne ma a ƙasar Masar ɗin, irin su Safiya Zaglul, irin su ita Huda Sha'arawi ɗin da wannan, wanda hakan ne tasirin nasu ne ya ma gangaro ya kuma sa ma 'yan gama gari ma suka ma bi su. Haka nan kuma akwai kuma hanya ta ƙarshe wanda zan faɗa, shine ƙoƙarin faɗan halin da mata suka ma tsinci kansu a Turai ɗin. Domin ita wannan aƙidar da kasancewar daga can aka fara ta, to amma kuma idan kuma muka kuma bibiya kuma za mu ga cewa to kuma ita wannan aƙidar ba ta haifar musu da ɗa mai ido ba, domin kullum a cikin matsaloli suke, kullum matsalolin su lalacewa suke, kullum ƙara taɓarɓarewa suke, yawan kisa yana yawaita tsakanin mata da masu zaman dadiransu. Haka nan kuma mace bata da ma kima, bata da ma mutunci, bugu da ƙari kuma ga kuma yawan zubar da ciki, duk da cewa su wannan suna ganin haƙƙi ne. Sannan kuma ga kuma yawan fyaɗe da kuma yawan zinace-zinace da dai irin dai ɓarna dai iri-iri da wanda dai duk wannan aƙidar ita ɗin ce ta ma haifar da wannan hali a ma cikin Turai. Don haka kenan za mu iya cewa kenan kamar daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Don haka kaga fito da halin da matan suke ciki a nan ƙasashen Turai, wanda akwai rubuce-rubuce da dama da aka sha yi akan wannan ɓangaren, to kuma shi ma kuma zai ƙara samar da katanga tsakanin mutane, tsakanin al'ummar musulmai, musamman ma mata, daga ita wannan aƙida ta wannan feminism ɗin. Ina ga da wannan ne a gurguje zan iya cewa da waɗannan hanyoyin idan aka bi da ma wasu ma, za a iya samun garkuwa da kuma katanga daga aukawa cikin wannan mummunar aƙidar, wanda muna roƙon Allah ya kiyaye mu da ita, sannan kuma ya kuma shiryi waɗanda suka faɗa cikin komarta.
To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan muke zuwa ƙarshe na wannan halka ta yau, sai ku saurare mu a sauran halakat da za su zo a gaba insha Allahu ta'ala. Da haka nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.